Babban arziki wanda babu kamansa a wannan shekara muka zamanto cikin alhazai da muka taho daga ƙasarmu Najeriya. Ɗimbin musulman da suke cikin ƙasar Najeriya, sai ya zama kana daga cikin wanda suka wakilci Najeriya a taron duniyar musulmi. Ɗimbin musulman da suke cikin jihar Katsina, sai ya zamanto kai kana daga cikin wakilan jihar Katsina a wannan babban taro na duniya. Ɗimbin musulman da suke ƙaramar hukumar ku, ko Batsari ko Malumfashi ma na, to amma sai ya zama to kai kana daga cikin wanda ka wakilci wannan ƙaramar hukuma. In tafiya ta yi tafiya, lissafi ya yi lissafi, sai ka je ka tarar da wani garin mutum ɗaya ne ya zo wannan taron duniya. To don haka babban arziki ne da Allah ya mana ya zaɓo mu don mu yi wannan aikin kuma mu wakilci ƙasarmu. To ina so in ja hankalinmu akan abubuwa guda biyu. Na ɗaya, mu dage da addu'a. Tun kafin ma a shiga cikin aikin, to kai akwai buƙatar ka taimaki kanka da kanka, ka roƙi Allah ya maka gudunmawa, ka roƙi Allah ya taimake ka, ka iya yin ibadan nan yadda maluman nan namu suke ta karantarwa. Ga shugaban malamai, Allah ya saka musu da alheri, an yi bita tun a gida, an yi karantarwa, an yi karantarwa. To ka roƙi Allah ya taimake ka, ka iya aiki da wannan karantarwar da aka maka, don ka yi nasarar samun karɓaɓɓen aikin hajji da za ka fa'idantu da fa'idojin da ake samu sakamakon yin aiki mai kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalin wani sahabi daga cikin sahabbansa, wanda yana son wannan sahabin, yana ƙaunarsa, akwai soyayya da ƙauna a tsakaninsu. Ya ce, "Ya Mu'azu, inni wallahi la uhibbuka." Ya ce, "Ya kai Mu'azu," ya rantse masa da Allah. Ka duba fa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai gaya mar magana, sai da ya rantse mushi da Allah, kuma ya ƙara ƙarfafa zancen da haruffan ƙarfafa zance a wurin malaman sanin Larabci. Ya ce, "Ni ka ina son ka, ina ƙaunar ka, ya kai Mu'azu. Ga wasiyar da zan maka. Wasiyar da zan maka ita ce, kar ka yadda ka yi sake ka bari a bayan kowace sallah ta farilla ka yi addu'a, ka roƙi Allah abubuwa guda uku. Ka ce, Allahumma a'inni ala zikirika wa shukurika wa husni ibadatika. Allah ka taimake ni akan ambatanka, ya zamanto kana tuna Allah, kana ambatan shi, don shine hakikanin ma'anan zikiri. Ka roƙi Allah ya taimake ka. Don me? Abin da malam ya faɗa ɗin nan, wani wayar shi sai ta hana shi yin zikirin da ya kamata ya yi, musamman a cikin irin wannan hali na ibada da muka zo. Da haka ka roƙi Allah ya taimake ka akan ambatan shi a dukkan yanayi da dukkan lokuta. Kana zaune kai kaɗai, ka yi subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Ya fi ku ta hira na ba gaira ba dalili, hiran duniya. Saboda me? Abin da muke fuskanta. Ka roƙi Allah ya taimake ka akan yawan ambatan shi a cikin dukkan hali da yanayin da aka shiga. A inda ake ambatan Allah a ayyukan addini gaba ɗaya, karantarwa addinin Musulunci, babu irin kaman aikin hajji. Duk inda malam kaji ya gaya mana ɗawafi, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, in an je wurin bayanin ayyukan hajji, wannan a umara kenan, an je ayyukan hajjin ma haka, tsayuwar Arfa, Muzdalifa, wurin jifa, duka addu'o'i za a yi ta yi. To waɗannan addu'o'in duka suna matsayin zikiri ne. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar Arfa, babbar addu'ar da na fi, la ilaha illa anta, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya ce ita ce babbar addu'ar da na fi a tsayuwar Arfa. Sauran annabawa ma da suka gabace ni ita suke ta yi. Da haka kaga in kai addu'an, kai addu'an, kai da Hausa, wannan kan zaka iya yin ta da Larabci. Zamanmu da muka yi a nan Madina, kai ta seta zuciyarka yadda za ka samu taimakon Allah, ka yi aikin nan da kyau. Abu na biyu da za ka nemi taimakon Allah, ya ce wa shukurika, godewa Allah. Godiya ga Allah sanadi ne na ƙaruwar wannan ni'ima. To a aikin hajji manya-manyan ni'imomi guda uku sun bayyana. Ni'ima ta farko, ni'imar imani. Domin ba wanda Allah ya ba imani ba, ba wanda zai zo aikin nan ya cire kuɗi tsugugu ya bayar, ya yi kaza, ya yi wahala duka, sai da ya samu foundation ɗin cewa yana da imani, ya yarda da Allah. To da haka wanda yake da imani, to ya gode wa Allah akan wannan ni'imar.
Haƙƙin hajjin nan akwai ciyar da dukiya. Wanda ya ciyar da dukiyar nan ni'ima ce, ya gode wa Allah akan wannan arzikin da ya mar. Dabbobi ka sayar ka biya, kayan gonan ka ka biya, daga jarin kasuwancin ka ka biya, wani kuɗi ka samu kai wannan tattalin, kyautar kujera aka baka, arziki da ya shigo ciki, don wani bai da arzikin wanda zai bashi. To kai da Allah ya zaɓe ka yi ma wannan ni'ima, ka gode wa Allah. Sannan kuma ka gode wa Allah akan ni'imar lafiyar da ya baka, domin wani mai imanin ne, wani mai dukiyar ne, amma tun da ba shi da lafiyar jiki ba zai iya zuwa ya yi wannan aikin na hajji ba. Haka duk wanda ka gan shi a nan, alama ta nuna yana da waɗannan ni'imomi guda uku. Yana da ni'ima da Allah ya mata imani, wanda duk a duniya ba kyauta da daraja da Allah yake wa bayi kamar imani. Dan ya ce inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhib. Allah yana ba da arzikin duniya ga wanda yake so da wanda ma baya so. Amma wala yu'til imana illa liman yuhibbu, amma baya ba da imani sai ga wanda yake so. Da haka Allah yana son mu ne ya ba mu imani, sannan kuma gashi ya ba mu dukiya. Ko kai ne da dukiyar ko wani naka ne da dukiyar, kai dai yanzu da an ganka an ga Alhaji, ka zama mai arziki bisa wannan abu. Da haka ka godewa Allah akan wannan ni'ima, ka godewa Allah kuma akan ni'imar lafiyar da ya baka, ka roƙe shi ka yi aikin nan lafiya ka gama lafiya. Waɗannan su ne abubuwa uku da na ce mu dage da roƙon Allah a kai. A inni ala zikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Ka roƙi Allah ya taimake ka ka yi ibada mai kyau, domin in ba ka yi aikin nan da kyau ba to ka kashe kuɗin a banza, ko an kashe maka kuɗin a banza kenan. Allah ya sauke. Da haka ka roƙi Allah ya taimake ka ka yi kyakkyawan ibada. Abu na ƙarshe kuma, ina jan hankalinmu mu haɗa kai mu zauna da kowa lafiya, saboda mu samu karɓuwar wannan aiki. Mu yi wa shugabanninmu addu'a, mu yi wa jihar mu addu'a, mu yi wa ƙasar mu addu'a. Duk wani wanda ya taimaka a cikin wannan aiki, ka mishi addu'a. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar. Sheikh Muhammad Muhammad Abubakar Jos daga jihar Filato kenan. Kasan nan Najeriya aka tara, ga Katsina, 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 Filato, Jos, Kano. Au, ala gafarta bana a sirikin mutanen Katsina ne ni. Yawwa, ni ma ba Katsina ne, amma ta wajen mai ɗaki na. Yawwa, insha Allah ta'ala. To Allah ya saka da alheri. To in Allah ya yarda, lokaci ya zo yanzu da za mu ba da dama ga 'yan uwa wajen a tambaya. Amma doktor, mutum nawa ya kamata mu amsa tambayar su duba da lokaci?
Ba da huɗu, a ba mata ɗaya ko biyu, a ba mata, maza uku, mata uku.
To in Allah ya da, dokta ya ce za a yi tambaya guda shida ne, maza uku, mata uku. To amma kafin mu zo ga tambaya ɗin, dama ga ɗaya kuma da honorable commissioner ya a madadin mu baki ɗaya. Dama wuturi ce, jazakallahu khairan khairal jaza. Amma kafin mu fara ba da dama tambaya, ni zan so malam, ga harami, ga mamuna kallon malam, ko ba haka ba? Haramin nan shi za mu zo mu ɗaura. In baka iya ba, kalli malam yanzu. Akwai wanda zai ɗaura harami ba zai gane ya yi kuskure ba sai ya je zai tsallaka rami. Yana ƙoƙarin tsallakawa, idan ya ji shi wub ya faɗa cikin ramin, to a nan zai gane bai iya ɗaura harami ba. Wani kuma sai ya zo ya zauna a riƙa gyara ƙafarka, fa subhanallah, ka gami bai iya ɗaura harami ba. To amma yanzu muka kalli malam, insha Allah ta'ala malam zai warware mana yadda ake ɗaura wannan harami. Malam, ga abin magana.
Kamar yadda na yi bayani, saboda na san da yawa alhazai wasu suna ɗan shan wahala dangane da yadda za su ɗaura ihramin. Da yawa sun iya ɗaurawa, amma ba laifi ba ne in aka yi bayani. Kuma akwai wata hanya da ake ɗaura shi cikin sauƙi, baya matse ka, ba zai sa ka rinka harɗe ƙafarka ba. Abu na biyu, tambayar da mai girma kwamishina ya yi wajen sassarfa da ake yi a sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wannan sassarfa za a ga wata wuta irin wannan koriyar wuta, Alamar ka fara ɗan gudu-gudu kenan. A riwaya an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo daidai wannan gurin yana yin gudu ka har ma kamar ihraminsa zai wuce, zai faɗi. To amma wannan banda mata, banda tsofaffi, tsoho dattijo tukub tukub wanda tafiyar ma da kyare yake, banda shi, banda marar lafiya wanda lallaba yake, da banda wanda yake da ciwo a kafa, duk wanda yake da wata larura inda aka ce ayi gudu to banda shi. Mata inda aka ce ayi gudu banda ku. Wanda yake riƙe da tsohuwarsa, shi namiji ne amma kuma ga tsohuwarsa, to abinda zai yi sai ya sake ta, ya ce tafi a hankali, shi ya ruga da gudu, in ya je ƙarshe ya jira ta. Kar ka ɗebe ta yiwu, dan na ga wani ya ja tsohuwarsa, hajiya ta so ki gani, matso ki gani, ya ɗebo ta da gudu, kaga ai ya azabtar da ita. Wani kuma ya ɗauko yar matarsa yar guntuwa, shi ma ya ɗebe ta ru tana gudu, shi ma yana gudu. A'a, banda ke, dan bai shafe ki ba. Ni na san me yasa mai girma kwamishina ya wannan tambayar, dan ba shi kaɗai zo ba. Bismillah, ku yi addu'a mallam ya sauko lafiya fa. Yawwa, ba dai fanka ko? Yawwa, to gani a tsaye ko? To sai ka matso kaɗan miƙon mu. Yau za ka ga amfanin tsawo ai. Daman ku gajerun nan, daman ku gajeru albarka ne da ku. Amma abin da nake so na gaya wa duk wani gajere.